To, salamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya. A yau ga mu ga Kafi Ɗan Bici, ga kuma Mamman Bashir Ɗan Liti, wanda ya tattaki muka to har wannan asibiti gurin Kafi Ɗan Bici. Wanda da yawa mutane idan kun san wannan yaron kun riga kun san shi a faɗin duniya, wanda ana ta ma yaɗa cewa Wai yaron ya mutu, ya mutu.
Celebrity.
To Allah ya sa dai ga yaro mun zo mun same shi, ni da Sarki Mamman Bashir Ɗan Liti. Mamman Bashir Ɗan Liti, ga shi katako har cikin asibitin nan, wanda dai dama ba zuwan ka ne na farko ba. Kuma me za ka ce wa al'umma game da shi kansa wannan yaro da ake ta raɗin cewa ya mutu, gashi mun tako mun zo wannan asibiti a wannan lokaci?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Ita damar duniya haka nan take. Duniya haka take. Za ka ga an irin wani abu ya faru, kowa zai faɗi albarkacinsa daban-daban. Wani zai ce kaza, wani ya ce a gidan dambe aka raba masa wuka, wani ma abin da yake magana cewa wai ya za a bar kamar ƙaramin yaro kamar wanda yake ya dinga dambe. To duka irin abubuwa ne kowa da faɗar albarkacin bakinsa. Kuma yau yaran nan da ba celebrity ba ne, mutane ba su san shi ba, da baya damben nan ba, ba za su san shi ma har su faɗi wannan irin wannan maganganun ba. To wannan abun godiya ne kuma aunawa ne cewa yana da al'umma kuma yana da jama'a wanda suke ƙaunarsa, wanda suke son sa. Idan da duk mutum baya wuce kaddararsa, komai abin da zai zo masa kaddara ce. Dan haka wannan abin da ya same shi, kaga akwai yara da yawa wanda suke nan daga dai sabon gari cikin polo da za ka ƙananan yara ga su nan barkatai wanda da sun baro gidajen iyayensu in ba su da gatan. Wani da kai da nan na kai mutum ya kai 40 a wata 2 nan, wanda yara na gansu suna garahi, a ɗauke su a je a kai su gida gidan iyayensu, iyayen su yi albarka. To wannan yaro celebrity ne tunda a cikin harkar sana'arsa da yake yana biyan bukatarsa, kuma yanzu haka yana taimakawa iyayensa, yana wa iyayensa abin arziki. Kwanan nan ma da babansa ya rasu, ka gani yaron shi ya tsayar da komai da kuma shi ke kula da uwarsa. To kaga ai abun godiya ne cewa yaro ƙaramin wannan ya dinga tallafa wa iyayensa da abin da za su yi su ci su sha, kuma shi ma ya adana. To kaga abin da ake so kenan. To amma wannan abu da ya same shi ba ya same shi ba ne a gidan dambe, faɗa ne nasu na yara, tunda shi ma yaro ne kuma shi ma wancan yaro ne. To kaga faɗa da ya haɗa su, to sai ya sa aka latsa a cikin unguwa, tunda Ramadan shi ne ubansu.
Gaskiya ne.
Tunda duk ka zo wani yaro da ƙaramin yaro wanda yake arewa, to Ramadan shi ne ubansu.
Gaskiya ne.
Baban sa Ramadan ɗin ya ba ruwan shi, ya ba su ɗaki, tunda ai da karanka kake ganin karan wani.
Haka ne.
Idan babu karanka ba za ka karan wani ba. To kaga suna nan gidan, yawanci duk a nan suke kwana. Yawanci kaga yanzu yaran nan ma an ce yaro mai ladabi da biyayya ne, to zai zauna a gidan. To kaga a nan abin ya faru, kuma ba wani abu ne ba. Allah ya da an yi masa aiki, gashi nan yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya, dan yana magana yana komai. Kuma akwai Dambe Association of Nigeria, Dambe Association of Nigeria sun taimaka sun ba da naira 50,000 akan aikin da aka masa, kamar kimanin 300,000, kuma za a ci gaba da siya mai magani. Kuma likitan ya ba da assurance ɗin cewa Allah ya yarda nan da wata 2 ma zai iya dawowa ya ci gaba da wasansa. Insha Allah.
Insha Allah. To a Kafi Ɗan Bici, sannan ka da farko, ya jikin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoya na kudu da arewa da gurmaɗa, kowa ina mai fatan alkhairi, kuma ina yi wa mai gidanmu ciyaman Ɗan Liti, ina mai godiya, na gode sosai da abin da ya mun. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya.
Kafi Ɗan Bici, aka ce wannan rauni wai a gidan dambe ka ji, ya wannan batu yake?
Gaskiya wannan raunin ba a gidan dambe na ji shi ba. A gidan su Ramadan ne, shagon da muke kwana na waje, a ciki na ji raunin.
Kai kaɗai ka ji raunin?
A wani yaro ne ana ce mai Rabi'u.
Wannan da yaro ne, babu wani dogon
Saboda kada ya zama saboda yanayin magana, me
To me zai ce wa jama'a ba Kafi Ɗan Bici, me zaka ce wa al'umma game da cewa ana tare irin ma ka mutu, ka mutu?
A gaskiya ban mutu ba.
Akwai saura ko? Akwai sauran yaki da ka musu hannun bala. Akwai sauran yaki. Wai kaga ka san abin da ya sa? Ni abin da ke ganin na ga babu ANPC da sauran mai gari suke wai giwa ta faɗi. Eh, wai idan ba ya ƙare.
Ina nan in Allah ya yarda, insha Allah a taya mu da addu'a. Nan da wata 2 Allah ya yarda zan dawo in ci gaba da wasa.
To,
Wannan ba wai wani ciwo ba ne babba, dan likitan ya ce mun Allah insha Allah nan da wata 2 zan iya dawowa wasa.
To yanzu Kafin Ɗan Bici, ni yanzu abin da zan ce ɗaya ne. Musbahu, masoya waɗanda suke ƙaunar Kafi Ɗan Bici, masu mai fatan alkhairi. To su mai fatan alkhairi, wanda za su ɗan bashi ɗari da kobo tun da yanzu yana jinya, kuma shi yake taimakawa iyayen da sauran abubuwa.
To ga hannun Musbahu Kano nan dai, ko nawa ne aka turo Musbahu Kano zai ba da. Eh, a taimaka masa idan ka samu dan abin da zai ƙara jin ya koma tantar ko ya kace ka ga wuyar nan naka kai ma eh.
To masu kallon mu duka duka, kun ji mu a gurin Kafi Dan Bichi, wanda muna fatan cewa idan Allah ya so yarda, kamar yadda likitan ya bashi cewa in Allah ya so yarda ana cewa zai
Da kanka.
Kaga yanzu Kafi Dan Bichi, da gobe Alhamis muke sa ran in Allah ya yarda a buɗe dan ba Gwagwalada.
samu sauƙi.
Da na so kai baƙin aiki a garin kuma daga kai an haife ka kuma ga lamari ya samu.
Allah ya kawo,
Za mu je yanzu yaƙin nan kenan da za a yi Gwagwalada ba kai kaga.
Ba kai, sai Allah ya kawo sauƙi.
Amma na san ka jinjina baka ji daɗin akan wannan yaƙin ba.
Gaskiya Na so a ce da ni za a yi.
Ka so a ce da kai za a yi.
Dan yanzu ma da sai wadan suka gaya mun gobe za su tafi, na ji ba daɗi.
Eh, to ba komai. A masu kallon mu, insha Allah rabbi kun ga yaro dai lafiya alhamdulillah, kamar yadda kuka je muku bayani. Saboda haka insha Allah rabbi ku biyo mu game da wannan batu na wannan yaro, kuma Allah yarda muna kowa da kowa fatan alkhairi. Mun gode, Allah saka da alkhairi.